A'udhu billah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wasu muhimman rahotanni. Rahoto na farko shine wani bidiyo da muka ci karo da shi, mawaƙin nan da ya janyo kace na ce game da abin da 'yan fim suke na rashin kyautawa. Mun riga mun yi shiri akai inda ya ce wato ko akan nemi mata da lalata kafin a saka su a cikin shirin fim. To yanzu muka ci karo da bidiyon sa yana yin alkawari ga waccan mata wacce ya ce ana bata 2,000 3,000, ko in ce ta ce ana bata 2,000 3,000, ya fito yake gaskata abin da ta faɗa. To yanzu ya mata alkawarin zai bata kuɗi naira miliyan 2 ta je ta yi jari. Ba shakka wannan alkhairi ne. Kamar yadda idan muka ga wani kuskure mukan fito mu faɗi, mu riƙa bayani akan abin da suke, kuma ma mukan yi fatawa akan rashin halaccin abin da suke yi shi kansa fim ɗin gaba ɗaya. To kuma idan sun yi wani abu na alkhairi, yana da kyau shi ma mu fito mu faɗi. Rahoto na biyu da za mu tattauna a kai shine nasihar da shugaban hukumar Hizba yawa wasu gungu na mata waɗanda ga dukkan alamu an kamo su ne a wani guri wanda bai dace ba. Duka waɗannan rahotanni su ne abubuwan da za mu tattauna a kai a yanzu insha Allahu ta'ala. Bari mu fara da rahoto na farko, wato ko jawabin shi wancan mawaki Naziru.
Assalamu alaikum al'umma, barkanmu da waye gari. Duba da za a ga kun jima ba ko fita ban ba daga cikin gida. To ina so in ɗan ba mu haƙuri ne a taƙaice akan wannan abu. Mutane, musamman mutanen gari, ta Allah a yi haƙuri. Wallahi wallahi ban faɗi wannan don ɓata wani sana'arsa ba, ko don wani ya so ni ko wani ya ƙi ni, duk na san za a samu wannan. Duk wanda zai faɗi gaskiya ya san abin da zai biyo ba. To wa'annan duk da kowa yake ta wannan bai kai ba ya magana, wannan dalili ne. Kun san in zaɓe ya to sai ga wanda bai kai ba ma ya zagi shugaban ƙasa. Ba komai, wannan ɓarin duk Allah zai kula da shi. Duk wanda ya sharri ya san me zai tarar, duk wanda ya faɗi alkhairi ya san me zai tarar. Ni dai Allah ya sani har na gama maganan nan ban kama sunan wani na zage shi ba, wanda na kama sunansu misali ne da abubuwan da suka faɗa. To duk wanda ya san ya kama suna na ya ƙage ya ƙazafi waye wannan, dukkan kowa ya damu, kowa ya baccinsa da ido biyu, Allah ne zai kula da wannan ɓarin. Ni kuma abin da na faɗa wannan gaskiya ta ce da na santa, kuma mutane ku yi haƙuri, kar ku ga na faɗe ta gatsal. Wallahi duk biyun da na kama sunansu ba wanda ba mu taɓa zama da shi personal akan maganar gyaran masana'antar nan ba. Mun zauna da shi Alin, mun zauna da Falalin. So na lura personal mun yi magana nan, na lura abin ba zai kai ga a gyara ba ne. To gara mu an karar da mutane, an yi da Ciroki, an yi da wani manyan 'yan fim sun fito suna neman taimako, duk an yi da su ana ƙaryata su. So gara mu faɗa mutane gaskiyar magana. So a yi haƙuri da wannan. Sannan ita kuma wannan mata, mu da diyayyen nawa dai da ake ta gani muke ta abin nan, mun yi deciding in dai harkar fim ce abinci ne yake kawo ta, ta nema ta ci. To farko mun ware mata naira miliyan 2 ta je ta fara jari kafin mu ga me Allah zai yi. Za mu ba ta naira miliyan 2 ta je ta ja jari mu ga me Allah zai yi. Sannan hiya an da wani taimako za mu dinga mata. Yawwa, wannan in dai abinci ne ke kawo ta masana'antar nan, neman abin da za ta sa a baki. Allah ya ba mu tsawon rai ya kuma ci gaba da dafa mana, za mu kula da nan barin. Sannan kuma duk wanda yake ganin me ake cewa, kaman ɗazu ana ta turo min da bidiyo Fati, Fati slow, Fati, Fati slow. Fati ta ɗan jima a masana'anta, don lokacin kankan da suna tana ciki. Duk wani abin da Fati take yi ba wani abu ba ne ba, in mutane sun kalle shi ya yi kama da abubuwan da ya kamata a ce tana buƙatar, kamar yadda na bibbi maganganun ta furta tana buƙatar taimako. To ita ma wannan maganar tata ta ja mata a zo a karɓa mata, a yi kwamitin da za su karɓa mata miliyan 1 su san sana'ar da za su ɗora ta a kai. Ni na yi alƙawarin zan ba ta miliyan 1. Maganar da ta yi kuma in tana ganin me ake cewa ne Ita ma Allah zai kula da wannan maganar, amma ni ba wani abu tsakanina da wani abun nan, kowa ya baccinsa da ido biyu. Wannan duk abin da take, ni na fi tunanin kaman abu ne tunda abu ne na rashin ban dai sani ba, amma ita mai bi ta iya bayani da kanta. So ni zan ba da miliyan 1, ita ma a je a nema mata jari ta yi. To Allah ya ba mu dacewa, duk inda muka shiga Allah ya riƙo da hannunmu. Kuma ina fatan jama'a da masoya da waye mu fawwala wa Allah rayuwa. Ni dai a yi haƙuri da ni. In dai gaskiya ta zo ne matsalar, ban san sanda nake faɗar ta ba wallahi. Kuma kar ku yi tunanin gobe ma ku ji, duk da dai yanzu na san ni ba ɗan Kannywood ba ne, dama can ba ɗan Kannywood ba ne. Kawai dai mutane suna mana kuɗin goro da su muna ɗauka. Tunda me duk yayyenmu a ciki, ƴan uwanmu a ciki, amma ni ban fito daga nan na fito sai na gefe amin. So kaga ba da ita nake makalewa ba, kawai dai za a yi Kannywood ta jama maganganu, ko ka je nema aure ka ga ana ta rigingimu. Kuma wallahi ni ko auren mutum na je nema aka ji ni ga inda nake aka ta tiki tiki aka hana ni, wallahi ban taɓa jin haushi ba. Hasali wanda ya wannan ma burge ni yake, dan ganewa ne, oke ashe mai tarbiyya na zo ɗauka. Ko a ce ai mawaƙi ne ko waye, wallahi ina mugun jin daɗi, kawai zan tsaya in miƙa wa Allah lamarin, sai ka ga har sai ya wanke ni kuma an bani auren. To alhamdulillahi, duk wanda zai faɗi kuma wai ya ce wai ya san rayuwa ta yadda take ciki shekara 5 a Kannywood yake, ƙarya yake, kowaye bai sani ba. Shekara 5 zuwa yanzu ba wanda ya san yadda nake rayuwa a Kannywood. Abokaina an san su, duk ba wanda yake a cikin Kannywood. Su suke bi na su je nan su je nan. Wannan na ɗan baku ne kaɗan daga ciki. In ma wani zai iya fitowa ya ce kaza ya ce kaza, kowa ƙarya yake faɗa. Ba wanda yake faɗan gaskiya. Kowa yana faɗan san ransa ne saboda magana bebi ta yi ɗaci. Kuma wanda ya ce na ce duk matan Kannywood in za a sa su a fim sai a duk ban faɗi wannan ba. Kowa ya koma, in dai mutum ba a cikin rashin nutsuwa ko fushi yake saurari magana ta ba. To wannan ma dai duk ya wuce dai, mun ba da haƙuri. Eh, Allah ya kiyaye, Allah ya kare na gaba. Ubangiji ya shirya mu, ya shirya masana'antar, ya shirya al'ummar musulmi, musamman matasanmu. Allah ya ba mu shugabanci na gari, ya kare mana ƙasarmu, ya kare musulunci baki ɗaya. Thank you all.
To Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi ya kuma ba shi ikon cika wannan alkawari. Tabbas kamar yadda idan mutum ya kuskure kana iya fitowa ka faɗi wannan kuskuren dan ka faɗakar, to kuma idan ya yi alkhairi yana da kyau ka faɗi dan ka faɗaitar da mutane game da yin alkhairi irin wannan ga mutane. Da haka wannan kyauta da ya yi ga wannan mata abin ayaba ne, kuma yana da kyau duk mutum wanda yake da abin hannu ya riƙa ƙoƙarin taimakawa mai ƙaramin ƙarfi. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ke so. To rahoto na biyu shine nasihar da shugaban hukumar Hizba ya yi wa wasu mata waɗanda ga dukkan alamu kamar yadda muka ambata an same su ne a wani guri na rashin kyautawa. Ya musu nasiha, ya ja kunnensu tare da faɗakar da su game da wayan musu da kai akan yanda wasu wawayen mutane shashashe suke ruɗar su su ba su kuɗi, ba suna ba su ne don Allah ba, suna ba su ne don wata buƙata, don kawai su biya wata buƙatar zuciyarsu da ita, kuma ba za su yadda aiwa nasu iyalan ba. Bari mu sanya muku jawabinsa daga bisani sai mu yi ƙarin bayani a kai.
Ana faɗar cewa yara ƙanana masu ƙananan shekaru ake kaiwa, ake lalatawa, ake ɓatawa. Wasu da yawa sun gina wayannan wurare da niyyar su so a ci abinci, amma waɗansu suna amfani da wayannan wurare ana ɓata tarbiyyar ku. Wannan aikin da hukumar Hizba take yi, so ake ku gyaru ku zama mutanen kirki, nan gaba ku za ku zama iyaye. Idan ɗabi'o'inku a yanzu suka zama a irin wannan yanayi, shisha yanzu mun kamo ta ta kai guda 100. Shi da kuke tunanin wai ce cewa ba a shan shisha, shisha wadda ake sha a yanzu mun kamo ta tana nan hannunmu ta fi guda 100. Kuma doka ta jihar Kano ta tabbatar da cewa yanzu shan shisha da sai da ita a faɗin jihar Kano gaba ɗaya doka ce. Wa'annan wanda kuke gani suke ganin kyalkyal ɗin ƙuruciyar ku suna bin ku dan ƙananan yara ne, ba son ku suke ba. Duk wanda zai ce da ke yana son ke baki wani abu ki je ki ci, ko ya baki wani abu ki je ki sha a ƙashin kanki, amma ba zai baki amfanuwar kanki ba, ba da aure yake son ki ba, lalatacce ne.
Bai fito ba sai da ya bar kanwarsa a gida, sai da ya baro ma wani matarsa a gida, wani yarsa a gida. Amma ke ya ganki a kwararo kawai ya mai da ke kamar dabba. Inda hankali zaki san wannan kai da kake so zaka kai ina kanwarka, kai ina matarka da kake so kai haka da ni. Ya kamata ku ma yanzu kuna cikin shekaru da ya kamata in kun taso ku ji tsoron Allah, ku gyara al'amarin. Nan gaba ku za ku zama manyan mutane, nan gaba ku ake sare za ku zama. Da yawa mun kamo wasu masu irin kuɗin, wasu da Allah lalata su, wasu da muka kamo su abin takaici, hatta cutar nan mai karya garkuwar ɗan adam duk suna ɗauke da ita. Ya za a yi da irin wannan? Irin wannan rayuwar ita ce take sa Allah yake jarrabar al'umma, Allah yake jarrabar ƙasa. Wannan aikin da muke na Hizba yana ɗaya daga cikin abin da yake taimaka mana, Allah yake taimaka ma jihar Kano saboda daƙile irin wannan barnar. Mutukar za ku riga irin wannan, to akwai bala'i, akwai musiba. Yanzu da yawa a cikin ku sun ce iyayenmu ba su san mun fito ba, ko kuma iyayen ƙarya aka yi musu. Za mu raka ƙawarmu, za mu je mu karɓo waya, zan karɓo ɗinki, zan je wurin biki, zan je wurin fati. Duk iyayenku sun yarda da ku su amanar su, ko kuma kun ci amanar. Shi yasa yanzu akwai abun kunya da wannan mu masu waya mu kawo su mu ce yau ga 'ya'yanku inda muka kawo su. To ku yi hankali, ku ji tsoron Allah, ku gyara. Wani mana addu'a.
ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Amin. Amin.
To Allah ya saka wa Sheikh Ibn Sina da alkhairi bisa waɗannan nasihohi masu tsada. To yan uwa, wannan ita ce hukumar Hizba, hukuma ce da ba faɗa take da mutane ba, a'a, gyara take kawo mutane. Duk wani abu da zai cutar da al'umma tana faɗa da wannan abu. Sannan takan bi hanyoyi na nasiha da hikinkimu wajen fahimtar da mutane hanya madaidaiciya. Ba aikin Hizba ba ne kawai ta kama mai laifi, a'a, bayan kama mai laifi takan yi ƙoƙari ta mayar da shi mutumin kirki ne kafin ya bar wajenta. Sai dai idan ta yi nasiha wannan mai laifin bai ji ba, to shine shikenan kuma ita ta gama yin nata. Saboda haka muna musu jinjina bisa wannan ƙoƙari da suke. To ku kuma ƴan mata waɗanda suke fita daga gidan iyayensu, wasu zaurawa, wasu kuma dama dai daga barikin suka fito, watakila suka taho daga wata jihar zuwa wata dan su yi wannan bariki, duka ya kamata ku ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ku ɗauki wannan nasiha da aka muku. Duk wani abu da zaka aikata lokaci ne. Ki tuna cewa a garinku inda kike ba za a rasa tsofaffin karuwai sun yi bariki sun yi ɓanna ba, yanzu sun dawo abin tausayi, wasu sun yi mutuwar wulakanci. Saboda haka nake muku nasiha, ya kamata ku ɗauki wannan nasiha ta shugaban hukumar Hizba, kada a sake kama ku da hannu a cikin irin waɗannan miyagun ayyuka. Ku je ku nemi aure, ku yi aure, ya fi muku alkhairi daga yin waɗannan abubuwa. Muna roƙa muku shari'a, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya shiryar da ku, ya sa wato ko daga wannan lokacin ƙarshen abin kenan. Zan so iya kuma yin amfani da wannan damar wajen jan hankalin iyaye. Wajibi ne uba ya riƙa kula da shige da ficen yarsa. Wajibi ne uba ya riƙa kula da shige da ficen yarsa. Yanzu muna cikin wani hali kamar da shi shugaban Hizba ya faɗa, da a halin da ake cikin yanzu yarinya kankanuwa da bata takara ta karya ba, sai ka ji an ce wani ya ɗauke ta ya kai ta hotel. Wata ma makaranta za ta tafi sai a yi atakin ɗinta a hanya, a tafi da ita a je a watsa ta. Ana amfani ne da kuɗi wajen yaudarar 'ya'yan mutane. Wani lokacin da wasu abubuwa na wayewa a nuna musu mota da manyan wayoyi, yaudara dai kala kala. Da haka dole ne uba ya kula da shige da ficen 'yarsa, kuma ya san da wa 'yarsa take kawance. Da zarar ka fahimci 'yarka tana kawance da wani mutum ko wata budurwa wacce za ta iya gurɓata mata tarbiyya, kai ƙoƙari ka raba. Abin kunya ne kaga 'yarka ta sa wata sutura a jikinta ba kai ka siya mata ba, kuma ba wani ɗa gare ka wanda zai wakilce ka ko wani ɗan uwanka ya mata ba, ita ce wa kanta, wata sana'a take har ta riƙa maka ce fa ne a gidanka kana ci. Allah Ubangiji ka kiyashe mu. Saboda haka muna nasiha ga iyaye da su yi ƙoƙari su sa wa ƴaƴansu ido kuma a dage da addu'a. Ya Allah ka shirya mana da zuriya, ka sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.